لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. Amma ba'd. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da dukkan alayensa da kuma sahabbansa gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmai masu bibiyan mu ta wannan kafa mai albarka, Salaha Media TV, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan har masu bibiyan mu ta wannan kafa ba su manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35, wanda a darasin da ya gabata mun tsaya ne akan ƙa'ida na 22. A yau da yardan Allah za mu tashi ne akan ƙa'ida na 22, wato ba da kulawa cikakkiya alama ce ta girmamawa yayin sadarwa. Yana da matuƙar muhimmanci idan kuna magana da mutum ka ba shi cikakkiyar kulawa, ka nuna idan yana maganan nan ka damu da abin da yake faɗi. Kada mutum yana magana kana danna waya ko kuma kana kallon wani kaset ko kuma kana hange-hange ko kana sauraron rediyo. Wannan alama ce ta rashin kulawa da kuma wulaƙanci da kuma rashin kulawa. Ba wa mutane cikakkiyar kulawa yayin magana yana da muhimmanci kuma yana ƙara haɗa hankula wuri guda, kuma yana nuna ɗaukaka mutane da girma. Kuma yana nuna ɗaukan mutane da girma. Mugira ɗan Shu'uba ya zo wajen Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana yi masa magana. Sai Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya rinƙa sauraron sa har sai da ya kai aya, sai ya ce, "Ka gama ya kai bawan Walid?" Wannan hadisi za ta nuna mana cewa Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yakan ba da cikakkiyar kulawa ga kowa har da waɗanda ma su ba musulmai ba ne yayin da suke magana. Alamomi ko kuma mu ce hanyoyin da suke tasiri wajen amfani da su yayin sadarwa suna nan da yawa, amma za mu kawo guda uku daga ciki. Akwai yaren jiki, wato amfani da ido ko hannu yayin sadarwa. Wannan yana da tasiri yayin sadarwa da kashi 55. Idan kana yi wa mutum magana, ya kamata ka nutsu, ya ga dukkan hankalinka yana tare a gurin shi ne. Ka ringa masa nuni da hannunka, kana masa alama da hannayenka yayin da kake yin magana. Ba wai za ka ringa yi wa mutum magana ne an ajiye ka kawai kai sai zuba masa surutu kake yi, idanunka baya kan shi, hankalinka gaba ɗaya baya inda yake ba. A'a, idan kana yi wa mutum magana, ya riƙa ganin alamomi suna nuna cewa ka damu da abin da kake faɗa masa. Sannan kuma yanayin sauti yana tasiri da kashi 37. Idan kana yi wa mutum magana, ko da idan ka ga ya yi wani kuskure ne za ka gyara masa, ko kuma kana neman shawarinsa, ko kai ne za ka ba shi shawari, ko za ku tattauna ne akan wani harkokin kasuwancinku, ba za ka zo ba ne kana yi wa mutum magana da ɗaga murya, kana ɗaga murya kana mishi tsawa-tsawa ko kuwa kana mishi gadara-gadara. Kai da Allah ka zo kaza da kaza da kazan nan, ni ban sani ba kaza, hakan bai dace ba. Ka sani idan kana yi wa mutum haka alama ce ta wulaƙanci da rashin girmamawa. Amma idan kana yi wa mutum magana ya lura da yanayin sautinka da yanayin nutsuwarka, Ka nutsu, ka kwantar da murya. Hausawa sukan ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Tabbas wannan ba gajiyawa ba ne. Don ka ga mutum ɗan guntu, ka sani ko ya fi ka shekaru? In za ka yi wa mutum magana, ko da na ƙasa da kai ne, musamman idan kai ne kake neman abun a gurin shi, ya kamata ka kwantar da muryanka, ka kwantar da kai, kar ka ringa masa tsawa-tsawa da gadara, kai da Allah kaza da kazan nan, eh kaza, a'a, hakan bai kamata ba. Sannan kuma babban abin da muke so mu yi magana a kai shi ne kalmomin da ake furtawa yayin yin sadarwa. Suna da tasiri wannan wajen da kashi 8. Kalmomi, ya kamata ka tanadi kalmomi masu kyau wanda za ka rinƙa faɗa wa mutane. Ka sani wani idan kana yi masa magana ko da da wasa ne, Allah ya halicce shi da zuciya da saurin fushi. In dai kana yi masa magana ko da a gurinka kai da wasa ne, to shi a gunshi zai masa zafi, zai kuma ɗauka da fushi ne. Kar ka zo kana yi wa mutum magana kana haɗawa kana zaginsa, bakinka ya saba da wa'innan irin zage-zage da wa'innan irin munanan kalamai, kuma ka zo ka ce za ka yi wa mutum amfani da su yayin magana. A'a, tabbas wannan bai dace ba. Ya kamata idan za ka yi wa mutum magana, ko da wane ne, ko mutum shi ne yake ƙasa da kai, ko kuwa yana sama da kai, ko wani dai kana ganin ya girme ka, ko malaminka, ko kai malami za ka yi da ɗalibinka, ya kamata ka yi amfani da kalmomi masu taushi, kalmomi masu kyau, kalmomi waɗanda suka dace a yi amfani da su a kan ɗan adam. Domin kuwa akwai wasu kalmomi waɗanda ba su kamata a yi amfani da su wa mutum ba. Za ka ga an ɗauko wasu irin maganganu marasa daɗin ji ana faɗa wa mutum, a ringa ce masa wawa, daƙiƙi, a'a wane ne wane ne, duk wa'innan kalmomi ba su dace a ringa faɗa wa mutum ba. Idan mutum ya fahimci waɗannan abubuwa da suka gabata, waɗanda muka lissafo, wato hanyoyi da suke da tasiri yayin sadarwa, mun yi magana akan yaren jiki, yanayin sauti da kuma kalmomin da za a rinƙa amfani da su. Za mu gane yadda gaɓɓai suke da tasiri wajen isar da saƙo, don haka sai a kiyaye. Ba wai in za ka yi wa mutum magana kana jujjuya masa ido, a'a kana murguɗa baki, kana wasu sign ɗin da in ya gane ma zai ga wannan ma fa kawai yana faɗa ne daga baki bai ma je zuci ba, kawai yana maganan ne. Amma idan kana yi wa mutum magana ya ga ka nutsu, kai ba kana danna waya ba ne, abin da ma ya fi yawa kenan a wannan zamanin. Kana yi wa mutum magana yana nan ya sunkuya yana kan danna wayan nan, sai ka gama maganan ka tambaye shi sai ya ce maka me ma ka ce? Ai bai ji ba ma. Wannan alama ce ta wulaƙanci da rashin girmamawa. Don haka sai a kiyaye. Za mu taƙaita a nan. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lada a kansa, sannan kuma abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.